Bismillahi, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, muka ɗauko muku wannan shiri namu mai dogon zango domin jama'a su faɗaka su ɗauki darasi a cikin shirin nan namu mai suna Shafa'atu. An yi wani zamani a baya a wata nahiya ta Afirka, a wani gari mai suna Yankashi. Mutanen garin suna jin daɗi gami da walwala da zamantakewa na jin daɗin rayuwa. Amma daga baya sun jangwalo abin da ya dame su, su kansu ba su san wace irin annoba ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabce su da ita ba. Ni ma ban sani ba, kai ma na san baka sani ba, ko ke kin sani yanda abin ya kasance? Mu ɗunguma, mu harraƙa, mu tsunduma a cikin kallon shirin domin neman ma wa'annan mutanen mafita a tattare da su. Shafa'atu, Shafa'atu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
To jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ƙarin haƙuri. Ubangiji Allah ya ji kan musulmi. Allah ya gafarta musu.
Amin.
To kafin dai a fara yin addu'a, ya kamata dai mu tattara hankalinmu mu gane fa mutuwa fa ta zama eburu ya yiwu a cikin garin nan.
Gaskiya.
So da wannan tsinanniyar ya Allah ya tsine mata albarka.
Amin.
Wannan yarinya Allah ya kaure ita da sassafe a garin nan.
Amin.
Ubangiji Allah ya kaɗa ta da asuba.
Amin.
Salatu
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga yau babu wani sauran zaman makoki a garin nan. Kowa ya aka ma mutuwa sai dai ya haƙura ya zauna a gida. Ina mai tabbatar muku duk wanda ya bari shine na ƙarshe sai ya zama maƙocin wanda aka birne.
Shafa'atu ta samu zulumi, ta samu zulumi, Shafa'atu ta samu zulumi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Don Allah ka yi haƙuri. Na shanya ka ko?
A'a Karima, ai ba kya laifi a gare ni. Dukkanin abin da zaki mun ba zai zama laifi ba.
Na gode sahibi na, shi yasa a koda yaushe nake ƙara son ka. Yasa ko mutuwa za ta zo a ci ɗauke mu ni da kai ne kwana ɗaya.
Kar ki damu Karima, duk rintsi duk wuya muna tare. Kuma sanki yana ƙara ruruwa a cikin zuciyata. Kawai ni dai abin da nake so da ke shine dan Allah ki riƙe min amana.
Na ji, kai ma ka riƙe min amana. Ina so tsawon rayuwarmu har iya rayuwa mu kasance tare.
Insha Allah ni ma zan ci gaba da riƙe miki amana kamar yadda ke ma nake da muradin ki riƙe min amana. Amma na san inda Garzali ne duk irin wannan kalaman da kike min shi ma zaki mai.
Ai mace allura ce cikin ruwa, mai rabo kan ɗauka.
Yanzu dama wani abu ne ɗan tsaida ni, shi yasa ban samu zuwa da wuri ba. Amma zan tafi in Allah yadda an jima zan dawo.
To yayi, Allah ya kai mu, mu je in raka ka ko?
A'a, har da sarakiya.
Mu je in raka.
To na gode.
Gashi ba mu san me muka yi ba, Shafa'atu ta samu hallaka, ta karkashe ƙannena ta sa na rashin abin da na mallaka. Yanzu ni ban da uwa sannan ba.
Ke na abinci na.
Ta kashe duka.
Wallahi yayi ban samu na yi girki ba yau.
Ban gane baki girka ba.
Haba yaya, a wannan halin da ake ciki ta yaya kake tunanin zama?
Amma mu ma mun san halin da ake cikin ne kuma muke shiga muke nemo ko.
To shikenan, ka shiga ka girka.
Ina miki magana kina ce mai shiga kin girka da kaina.
To me kake so in ce maka? Ni ban girka.
Okay. Allah. Ina nuna miki tuntuni amma kuma ran da zan faco ki na rantsi da Allah sai kin gane kuranki, amma kafin dawo ki nemo min abinci na dai faɗa miki. Bari in dawo.
Rabana ya san da mu, shi ne zai kuɓutar da mu.
Sai ka dinga tafiya kamar wata macijiya. Haba. Shi yasa ni gaisuwa nan ban ma so in je da ke ba. Yau ba maganin mulki, gaisuwa za mu fa.
Zuwan da ni ai yana da amfani. Kai kaɗai fa kake ta zuwa. Yanzu ma mata ya kamata a ce an gansu.
Haba, to wannan tashin hankali da me ya kama. Sai ki dinga tafiya kamar wata macijiya, kamar ƙwaya fashe miki a ciki. Ai mata ta rinka tafiya kamar ƙwaya fashe mata a ciki.
Ai haƙuri dai. Ya kamata a nan abun nema.
Wayo ni ya wayo duniya, Shafa'atu ta samu zulumi, ta gama dukkan mutan gari, ta ce kowa ba za ya rayu ba. Gashi ba mu san me muka yi ba, Shafa'atu ta samun hallaka, ta karkashe mata har manya, mun rasa abin da mu mallaka, tsofaffi har da matasa duk sun rasa yaya za su yi da ke.
Rayuwa ta yi wahala, Shafa'atu mu mai muka yi miki.